الرحيم. الحمد لله دبيو. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبكير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفضع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da dasa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu zama mu albarka, Allah shi mana jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya ɗale mu ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da sarai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi yara dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da ya gabata muna sutul baqara, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 61. A yau muna 20 da daidai ko 21? 20 daidai ko? 20 ga watan tara 2024, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabiul Awwal 1446, zama na tara, zama na takwas a cikin wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 62. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya bayyana mana kaɗan daga cikin ɗabi'u da halayen Yahudawa da barzucin da suka wa Allah ta ɓangare daban-daban da ni'imomin da Allah ya musu su gode ma Allah ba, sai Allah yake bayyana a wannan addini babu unsuriya. Addinin Kiristanci akwai unsuriya. Duk yadda kake Kirista baka zan nagari ba sai waɗanda an riƙe da na ɗan asali. Yahudanci sai ba Yahude ƙabilanci a ciki da tsintsa, shi gwamma nasaranci da shiya ga ƙabilanci. Ko ka yarda da Yahudanci, ka karɓi Yahudanci, ka ce za ka aiki da Yahudanci, in ba ka ƙabilar Yahudanci ba Yahudu yake ba, kuma ba ka cikin wannan addini. Sai Allah yake gaya mana addinin Musulunci shi addini na ma'aikata. Wa zai wa Allah aiki? Duk tsiyar da kake, duk ƙabilar da kake, duk arna da ka taɓa yi, tuban mu Allah ka zo ka yi imani da in tsintsan imani, Allah zai karɓe ka kuma Allah zai sa ka ciki, kuma za a baka dukkan abin da ya alƙawarin bayarwa ga masu imani. Allah ka ba mu shiya. Allah ce innal ladhina amanu suka yi imani bil anbiya'i min qablu, da annabawan suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan wallazina hadu duk su ne waɗanda suke Yahudawa, humul yahudu.
Yahudawa da suna da imani kamin zokiyar Annabi Muhammad, suna da littafi da annabawa. To kowa yi watsi da wannan aƙida su ta Yahudanci, ya imani da manzon Allah. Wa nasara, da wayanda an nasara, wasabi'ina, da masu bautar mala'iku, a ta'ifatan abdul mala'ika, wasu yankin al'umma na masu bautar mala'iku, min saba'i min dinin ila dinin su ya saba'u mahmusu bi fatahitaini. To wayanda ka wannan addini na saba'iwanci, dukkaninsu kowane addini yake da nasara da yahudawa, man amana billahi, dukkan wanda ya imani da Allah, wa yawmil akhir, da imani da ranar ƙarshe, ya cika dukkan sharuɗan imani, fi zamanin nabiyina, a wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa amila salihan, kuma ya aiki kyawawa. Mun bayyana aiki kyawawa a karatunmu da ya gabata, shine a yi aiki da umarnin Allah, a yi aiki da karantar manzon Allah, a yi don Allah. Idan ba aiki bai cika haka ba, ba a yi don Allah ba, aiki bai zan amal salih ba. Idan ka yi gaban kanka, ka ɗauka ma Allah ibada da kaga ya dace ka yi mai, ba shi Allah ce ka yi ba, kai kaga ya dace awa Allah, ba awa Allah sagwanya. Duk abin da Allah ka son abota mai da shi, ya faɗa shi a cikin Ƙur'ani, ya ba manzon Allah shi, kuma annabi ɓoye ba. Yadda aka son abota ma Allah, annabi bai kasa ba. Ba abu guda wanda yadda Allah ka san a yi mai bauta wanda annabi ya ci to nan dai kan ku yi gaban kanku. Sai da annabi ya yi gada, ya karantar, ya shiga gaba ya koyar, sannan mai biya ya zo ya biyo baya. To sai an yi hakan ga aiki ya zan salihi, an bi manzon Allah bi shari'atihi, da aiki da shari'ar Allah. To masu wannan aiki da imani, Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna sakayyar ladarsu a wajen ubangiji su, ai lawab sawabul a'malihim indahu anhu, suna da sakayyar lada a wajen Allah. Allah ka sa mu cikin su. Wala khawfun alaihim, masu imani ba su da tsoro ga inda za su na, dan Allah ya musu tanadin da ba tsoro a gare. Ba ka zuwa lahira kana fargaba in kai mai imani kake, don ka san Allah baya karɓa aje ka mummunan makoma. Duk tsoro da rigimar da ake yi ga zuwa lahira, rashin ba a san aikin ba, babu tabbacin an karɓa, mi za a iskewa. Amma mai imani wanda Allah ya karɓa mai aiki ne, bai da tsoro a wajen Allah. Wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki. Ru'ya fihi damirin amana, aka kira lamirin amana cikin maganan, wa amala, da kuma lafazin amala, lafazan a lafzanci min na lafazin min, wa fi ma ba'adahu ma'anaha, abin da ya zo ba sai ma'ana ina ba da ma'anan min, amma aka sanya man amana minhum, wanda ya imani daga cikin su. Sai Allah yake cewa:
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah sake bayyana mana ɗabi'ar Yahudawa, saba ma Allah da alƙawar suka wa Allah, ba su cika alƙawali, sun ci alƙawalin Allah sun rusa sa, balle da mutane. Wadhkuru, ka ambata, iz akhadna mithaqakum, sanda mun ka riƙe alƙawali da ku, ahadnakum, muka kulla alƙawali, bil amali bima fi tawrat, cewa za ku aiki da abin da ke cikin at-taura. Wa minhu, daga cikin imani da abin da ke cikin at-taura, al-imanu wal baqil anbiya, iman sauran annabawa, ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad rafa'ana fawqakum dura, da muka yi alƙawali da kuka rusa wannan alƙawalin, sai muka daga duci muka kawo sama garin ku mun ka aji, ai aljabalu in taqalnahu min asalihi, mun ka cire dutsen garin ku daga asalinsa, alaikum, mun ka saman kawunan ku, lamma abaitun qabulaha, sanda kai karɓar aikin da abin da ke cikin Attaura. Fa qulna, mun ga ce muku, khuzu ma atainakum bi quwwa, ku karɓi abin da muka zo muku da shi da ƙarfi da himma. Yanzu ga duji saman kanku, in mutum bai imani bai na jin tsoron ko ba dan Allah bai ce ya imani nan ka duji shi farmai. Bi jiddin wajtihad, ku riƙi wannan littafi da himma da ƙoƙari. Wazkuru ma fihi, ku karanci, ku yi darasi da aiki da bin da ke cikin su, bil amali bihi, da aiki da shiya, la'allakum tattaqun. Mun yi muku wannan ne don ku ji tsoron Allah, ku kare kanku anna daga wuta awul ma'asi, ko ku kare kanku saba ma Allah. Amma Yahudawa butulun Allah sun yi wannan alƙawalin, Allah sun ce ma Allah sun karɓa, amma ana aje duki sai Allah ya ce
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ce amma Yahudawa da suke ba su da cika alƙawali, ba na gari na ba, mutane na waɗanda Allah ya la'ane su kuma ya hushi da suwa. Ana aje duci suka gaba dutsen saman kansu, sun manta da Allah hanyoyin kama su yawa gare. Sannan kuma wanda ya daga dutsen ya kawo saman kansu, halan bai iya kuma daga ya kawo shi, amma suna ganin dutse ƙasa. Su mata wallaitum, kuka juya, a arabtum, kuka ba da baya, min ba da zalika, bayan wannan alƙawali, almithaqu an da'atin, kun yi alƙawali na saba na da'a ga Allah, amma dutse na ajewa sauka ƙasa kuka koma ga halayenku. Allah ce falalla fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah da ya gare ku ba, wa rahmatu, da rahama ta lakum gare ku, bai tawata da yi muku tuba, ya ba ku dama ku tuba, aw ta'khirul azab, ko ba dan rahama Allah ba na jinkirin azaba, yana ganin ku yana da damar kama ku, ya ƙyale sai dan da an haga mu. Lakuntum min al-khasirin, da kun waye gari cikin hasaru yan halakaku, ai alhaliki da ku ne halakaku. Allah shi kare mu. Allah ya ce
ولقد علمتم الذين اعتديتم منكم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya sake ba mu labarin kisan Bani Isra'ila ta butulci ga Allah. Bani Isra'ila a addinin su an haramta musu kowane irin budar duniya a ranar Asabar. Haramun na ga Bani Isra'ila. Sai birnin abinin Ailata aka jarrabe yana bakin ruwa. Sai aka jarrabe su da kihi na gala. Ban sani ba ko Bahillaci ya san gala. Hili na wargi bakin mashaya. Ya ɗora wasa bakin mashaya har ya faɗo tudu. Wani bi ya mulmula ya kuma ruwa, wani bi kuma nan, wani bi har ruwa su ja su iske shi. To ran Asabar saki da ya ɗora wasa har yana hayo tudu, saboda kowa ya ɗauke sawu, ba a zuwa gona, ba a farauta, ba a komai, ba a yi nan. To duk da kihi ya ji bai jin motsi yana wasa. Shi sa ko da dare aka ba su iya biya ta ka biya ta da suna iske shi yana wasa. Ya suka gaza hankuri ga wannan jarabawa, ya suka wa Allah dubara, wai Allah za a wasa gwanya. Ya suka zo bakin wannan bakin mashaya aka tona galamba ko rami. Idan kihi ya zo wasa sai shi faɗa wannan rami ya taru, ba za a kama shi ba sai dan Lahadi washe gari sai a je a tsamo shi, sai a zo a sayarwa a yi amfani da shi ya. To Bani Isra'ila sai aka su kashi uku. Kaso na ɗaya su da su aka yi, a kamo kuma a sayar ko a dafa ko a yi lura. Kaso na biyu suka zan 'yan baruwansu, su ba su yi amma kuma ba su hana mai yi. Kaso na uku suka ce a'a, muka mai yawa gare mu, idan ba ku yi, idan ba mai kuma mu ba yawa mu bar mai yi. Suka kama wa'azi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sako basiba ta mayar da waɗannan birai da mai kamin kihi da kuma waɗanda suka zama 'yan kallo. Wasu suka ce masu kamin kihi ɗaya an ka mayar. Ila ayi halin, wannan yana gwada mana in aka saba ma Allah, in Allah ya so yana kawo Buba mafita da gare ka. In ana saban Allah, ka kaurace mai saban Allah kuma ka bayyana mai saban Allah na yake ba abin ƙwarai na yake ba. Amma ka ƙyale su bul aishu ka a ga lehinka, to shi Allah ya ga lehinka. Ka ku ga lehin kowa banza ne, lehi kan lehin ganin Allah. In Allah ya ga lehin ka kare, Allah shi ya muna. Shi ne Allah yake ba mu labarin wannan mutanen birnin Ailata. Allah ce wala qad alimtumul haqiqa, mun san, ai arabtum, mun san, alladhina tadaw, wa suka kailaka iyaka, tajawazul hadda, suka tsallake dokoki da shari'ar da Allah ya dora musu, minkum, daga cikin ku, fi sabta ranar Asabar, bai sai da samku da kama kihi. Wa qad nahaynahum, kuma mun hane su, anhu, da kamun kihi wannan rana. Wa hum ahlul ailata, su ne mutanen Aila fi zamanin Dauda alaihi salam. Wannan abin ya faru na lokacin Annabi Dauda alaihi salam. Wa qulna lahum, Mun ka ce ma masu kamun kihin kunu qiradata kusan birai, khasi'ina kuna kaskantattu walakantattu, mubidina ba ku ba rahama Allah. Fakanuha su ma sun kazan biran. Wa uliku ba'da thalathal ayyam, daga baya aka halaka su bayan kwana 3. Wannan ƙarshen wa'anda ke saba ma Allah da gayya yana cikin abin da ya kamata mu ji tsoron Allah duk kawunan a yau. Ba mu ɗauki mai saban Allah ba mai laifi ganin ka kai ai ba kai kai ba. Ana saban Allah, ka ce da mai saban Allah, ka sha da mai saban Allah, ka fita da mai saban Allah, ka yi lura saban Allah, ka je gida ne ma kana yaba mai. Mai saban Allah ka ba ira ga hili gwada mai aka yi ba a tare da shi, kuma shi ne zaman ka tare da Allah. Amma yayin da ka ce kana jin tsoron kada shi ya rabu da kaya, to ka san Allah ya rabu da kaya. Allah ta'ala ka shirya da muwa. Sai Allah ya ce wannan mai da su da mun kai birai, Allah yake ce mana
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ce mayar da waɗannan mutane da aka yi birai daga baya aka halaka su, wani darussa na Allah ke son a ɗauka ga al'ummar duniya baki ɗaya tun daga wannan zamani zuwa yau. Allah ce waje alnaha, mun saka wannan halaka da mun kai wa bani Isra'ila tilkal uquba, wannan musiba ta wannan uquba da mun kai musu ya zama mana nakalan abin lura, a ibratan ya zama abin lura, almani atim min itikabi mithli ma amalu, wanda ke hana kada a koma aikin da suka aikata. Ba haushe ka cewa na gaba irin na baya, kaga abin da na gaba ya faɗo gare ka ji wasu sun taɓa Allah, Allah ya mai da su birai, to kai gaba in ka taɓa Allah kila mai da kai kadangare ko abin da ma ya haka kaskanci. Wa qulna lahum, muka gaya wa bani Isra'ila kunu ay lama bayna yadayha, mun ka sanya wannan ya zan uquba ga waɗanda aka yi gaban su, wa ma khalfaha da ma zuwa yan baya. Mu ma mun samu darasi mun jiya ga wasu sun taɓa Allah kuma Allah ya mai da su birai. Mutane na irin saban Allah suka yi kawai ba kafirci ba, amma Allah ya mai da su birai. Mu yanzu mun saba ma Allah dukkan tsiyar da Allah ce ka ai mun yi ta, kuma gaba gadi akai, har da kwalab akai na masu wannan abin, da ƙungiya ta masu wannan abin, kuma da ɗarmin gindi, kuma har gwamnati na goyon bayan su. Sai ka san Allah da hankuri yake. Mu yanzu ba ko bire ba kila sai a mai da mun kaso, tunda tsagerancin mu ya yawa. Allah ka shirya da muwa wa'anda a cikin wannan bala'i Allah ka raba su da shiya, wa'anda ba su faɗa ba kuma Allah shi kare su. Kuma Allah kada ka kama mu ga abin da wawaye ka aikatawa na sabon Allah. Allah ka san ba mu tare da suwa. Allah ka kawo mana masu ƙarfin da ka hanawa hissan wa ma'anan. Allah ya taimaka. Muka sanya zai zama uquba gare su lil umami allati fi zamaniha, ga al'ummar ta faru gabanta, wa ma ba'a wa ba'da hada wa suka zo bayan ta, wa mau'izatan lil muttaqin, ya zama kuma gargaɗi da wa'azi ga masu tsoron Allah. Mallace khusu bi zikri, an ambace masu tsoron Allah da ambato li annahum, dan masu tsoron Allah muntafi'una biha, suke amfanuwa da wa'azi, bi khilafin gaire sabanin waɗanda ba su ba. Allah ka sa mu cikin masu tsoron ka. Allah ya ce
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah kuma ya kara ambata mana ito ta kisa ta bani Isra'ila da suka taba Allah kuma na kashe bawan Allah babu dalilin da wani babu na tsaye, kuma aka nemi cewa wa ya kasai domin a hukunta shi, kuma suka ɓoye, kowa ya ƙi cewa shi na, ni ban sani ba, ni ban sani ba. Sai Allah ya jarrabe su cewa to idan suna son kisa abin nan ƙarshen matsala ta ƙare, a biɗi sanuwa a yanka, a buga ma wannan wanda ya kisa, wanda aka kashe zai tashi da kai ne shi ba duk wanda ya kashe shi. Mutanenka da suke tsagiyar halitta madadin su tsaya ɗaya su yanka, a tsaya nan a wuce, sai suka kama wa annabin Allah shi tambaya musu Allah tambayoyi na ta'annuti da ƙurewa da cin huska, har abin ya ɗauka musu fage da hali mai wahalar yi.
A ƙarshe dai sun aikata kuma an gano wanda ya kashe. To shi da Allah yake bayyana mana cewa iz qala Musa liqaumihi, ka tuna sanda annabi Musa yake ce ma jama'a ta bani Isra'ila. Annabi Musa, Allah ya jarrabe ka, ko mai kiyan tumaki bai kai mai tahiya da bani Isra'ila wahala ba. Babu dambalallen halitta kangararra mara tsoron Allah, makiya Allah kan bani Isra'ila. Ji yadda suka wahal da annabin Allah, in ya taro su nasu koma nan, in ya taro su nasu koma nan. Mai kiyan dabba ma bai ya shi hutawa. Allah ka shirya da mawa. Wa qad qataltu lahum qatilan, sun kashe wani ƙasashe. La yadda ba a san man qatalahu wane ne muka shide ba. Fasa'aluhu, sai suka tambayi annabi Musa an yi da Allah, suka ce Musa ya roƙa musu Allah an yi bayyana, ya bayyana musu lahum wane ne ya kisan ga. Fada'ahu, ya kuruki Allah, ya ce inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara. Yanzu an roƙi Allah kuma Allah ya karɓa, amma hanyar da za a ganewa, Allah na umurta ku ku yanka sanuwa, ku ɗibi duk wata sanuwa ku yanka, a buga mai wani sashen jikinta ya tashi. Wahidatun min al-baqara, kowace sanuwa ce. Wal muradu bi baqara, abin da sanuwa mubhima, an zo da ita magana dunkule, tsohuwa ta, yarinya ta, karama ce, babba ta, kenan. Kama huwa zahiru siyaq, kamar yadda shi abba ya ga siyaƙin magana. Wa kanu yakhrujuna min al ahadati, suka fita daga wannan alƙawali bi zabhin, na yanka ayatin baqara, na yanka abin nan na wannan aya ta da an gace su yanka, kama fil hadith, kamar cikin hadisi. Walakin tarataba ala ta'anatuhum, sai abin ya biyo biyo baya, ya jerantu bayan ɗaya bayan ɗaya, wannan ta'annuti nasu na sahal hukumar awwal, an ka shahe hukumci na farko, bisani da na biyu, wa thani, an ka shahe na biyu, bisalisu da na uku, kuma ba akan sauƙi ba, ta shadidin alaihim, tsanantawa bisa gare su, tunda suna ba su yadda Allah ka so, to su tambaya su ko a ƙara musu wahala. To Allah a gwanin bayani, kai dai dan adam kai tunanin yadda za kai tambaya, balle ubangijinka duk inda ka shiga ya gade ka. Lakin la ala wajhin irtifa'il hukumi, ba akan ɗauke hukunci wa mutlaƙan ga baki ɗaya, bil kulliya baki ɗaya ba, a'a, kullum hukunci na ƙara tsanani. Bal an dariqi taqayidihi, kullum ana karantar da shanun wata da keɓance shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Fa zakara qissata da tanbihin, wannan ambaton wannan kissa mallace don faɗakarwa na auladuhum, ga 'ya'yan Isra'ila, su ji kangara uwayensu da rashin da'a uwayensu da zaman butulu na uwayensu, la'alla ya taɓa ɗariƙa aban kasu hanyar uwayensu ba na ƙwarai na ba, fi ma ya shaddadu ala anfusihim hukumi, ga abin da ka tsanta maka su ga hukunci, bi sabata annatun ma rasuli, dalilin ta'annati da suka ɗora cin zarafi ga annabawan Allah. Qalu, suka ce atattakhizuna udwa, yanzu Musa mu za kawai izgili, mahazu'un bina, mu ce ka roƙi mana Allah, wai ka ce wai an kasanuwa izgili na ka kai muna tajibana bi mithli zalika, kana kan abu da irin wannan ansa. Qala, annabi Musa ce a'udhu billahi, Allah ya tsaran, amtana'u, ina neman kariya, billahi, daga Allah, min an akuna in zamo min aljahili, cikin jahili, ai izgili na jahili na. Allah shi ma ni'ima ka dora mutum jin shi da izgili da ita, almustahzin, cikin masu izgili. Falamma alimu annahu azamun, yayin da suka san magana ga yanke haka take, isano gare sai an yanka ta. Mara su ce to a samu sanuwa a yanka. Allah ya ce ga abin suka ce masa.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu, bani Isra'ila suka ce ma annabi Musa idan ullana rabbaka, Musa, to tunda ka ce a yanka sanuwa, to ka roƙa mana Allah yubayyana ma hiya, wace iri ka son mu yanka. An ce ku yanka, me ya wahalarka? Ko mu yanzu kana iske wani dan tambaya hishama kai da dai abin da zai ja mai wahala. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kaga muna zaune lahiya lau, ka kama tambayoyi, mi aka za, mi aka za, sai ka tambayo abin da baka iyawa, kuma hukunci ya hauka. Amma bari mu wani bi akwai in hanan jahilci, in baka san wani hukunci ba sai ka shasha holiya ka, sai an ce maka, sai ka ji an ce haram, daga ce to wallahi kamar taɓa yin karatu, to a tuba. Kaga yanzu yana tubantuwa, amma can da san da an ka ce a bari bai komai tubantuwa gare ka.
Allah ya ruha mana asiri. Suka ce a roƙan mana wace irin sanuwa ta. Ƙala la Musa, annabi ce innahu ta'ala, Allah ya ce ya ƙulu innaha baqara, sanuwa ta za ku yanka, la faridun, ba musanna ba wadda ta adda shekaru da yawa, jildin bai haisa la talidu, wadda ba ta aihuwa ba ita ba, kuma wala bikirun, kakku bi iyali a karama wadda kuma ta bata sa aihuwa ba, sagiratun awanin bai da zalika, ku bi dikin na matsakaiciya tsakanin haka. Kaga yanzu sanu ta ƙara wuyawa, ta ƙara wuya. Da an ce sanuwa, yanzu an ce ba ƙarama ba tsohuwa ba, kaga ta ƙara kuma da jin an ce kin na sanuwa mace budurwa akwai tsadar sha. Nisful fi sinni, mai matsakaiciya ga shekaru, bai da zalika tsakanin ka almazkuri na mina sinani, abinda an ka ambata na shekarun gato tsakiyar su. Fa fa'alu ma tu'maruna, Yahudawa ku je ku yi abinda aka umarce ku bihi da shi min zabai hana yankanta. Sun yanka, Allah ya ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إن قال إنه يقول إنها بقرة، يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu, bani Isra'ila suka ce ma annabi Musa da Allah na rabbaka, Musa to mun ji a ƙarar roƙa mana ubangijinka ya bayyana lana ma launaha, shin wani irin launi ka san mu yanka? Tunda Allah ne an gaji dali shi Allah tun da fara inda zai bayanin launi sai ce mako sanuwa fara ja ko baka ko kaza, amma ina. Qala annabi Musa ce to innahu yaqulu, Allah na cewa innaha baqaratun safara, sanuwa ta fata fata waqi launuha shadidu safara, mai fata fata ga mai tsanani ga jikinta, tasarrun naziri ne, tana ba da shawa ga duk wanda ya kallace ta. Innaha bi husniha, dan kyawanta, ta'ajibuhu, tana ba da shawa ga duk wanda ya ga tana son ta. To irin ta za ku da ku yanka. Kaga yanzu sai an kama ciki a cikin gari, ba su yanka ba hayya suka ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, hayya bani Isra'ila suka ce idan Allah na rabbaka, Musa ka roƙa mana ubangijinka ya bayyana ma hiya, shin shi bayyana mana wace iri ta, sa'imatun sakakkata wadda ga ta nan ɗaya ba a taɓa mata ƙaza mata kaya ba a noma da ita ba ko bi au amila ko wadda ka aiki. Don wanga kama da ya basuwa inna baƙarata, don sanuwar ga jinsu jinsinta man'utun wadda an kai ambaton ta siffarta bi ma zikirin abin da aka mata ta sha ba alaina, ta yi kama da juna, akwai irin da yawa likasarati don yawan ta falahum la lam natahdi, ba mu ishrewa ila al-maqsudatin ga wacce ta aka nuhi. Wa inda insha Allah Musa duk wanda tambaya ga insha Allah in Allah ya so lam mutaduna shiri muke da ma'aikata. Kaga yanzu bane ya kama sun ga alamar dai tsananin tambaya ga ba shi ta kai ba, ƙara musu wahala ta kai, dole an ka dawo mu Allah. Wa fil hadith, ya zo a hadisi ma Allah ya ce law lam yastasnu, da ba su ce insha Allah ba, lamma hum akharul abadan, da ba su kai ƙarshen tambaya abada. Shi ko Allah bai barin ba su ansa ko mai ƙara wahala. Allah ka shirya da mu, Allah ka cire mana zuciya da halaye da ɗabi'u na Yahudawa waɗanga bayu, Allah kai mana maganin su. Ko yanzu sun zan bala'i ga duniya, sun haɗabi annabi Musa annabin Allah, ga su yau suna haɗaba bayan Allah, suna haɗaba bayan Allah a Falasɗin da duniya baki ɗaya. Allah ka wace su inda suke, Allah ka yadda ka Allah an Yahudawa, Allah ka dawo mana la'ana suka ɗaiɗaita su, Allah ka taimake mu ka kare muka sharrin su. Allah ya ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Ta'ala ya ƙara bayyana mana bani Isra'ila yanzu ta kura ta kai bango. Ƙala annabi Musa ce musu innahu yaqulu, Allah ce innaha baqara, ku ita sanuwar da za ku yankawa la ta zalulul, ba mai noman tasirul ardh, gona abin noman ƙasa ba, ai gaira musallala bil amali, ba wanda an ka hore da aiki ba, taqbuluha lidhara, wadda ka juya da ƙasa da noma. Hamlatu sifa jumlatun suna, ita mai wannan jumlalle sifa wadda ba ta ɗauki da wata wahala, zalulatun dakhilatun fi nafi'in, ta kori cikin abin da an hakore ba ta wahala, wala ta la'asakun, ba mai bayan da ruwa ba, al'arda wal miyahul lizra'a, ba mai bayan da ruwa ba don kayan shuka, musallamatan lahiyayya min al'uyubi, wadda ba ta da aibin komi, wa athar al'amali, ba ta da wata alama ta wahala, la shiyata fiha, ba wani launi in ba launin halatta ta ba, gaira launiha. Qalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqq, yanzu ka Musa ka mana bayanin cikakke. Wai duk da su gane sai su gane na dakata bil bayani tam, yanzu ka yi furci da bayani cikakke. Faɗa labuha, sannan aka tashi ana baɗatta. Fa wajaduha, suka same ta inda alfata, ga wani yaro albar bi ummihi, mai da'a ga uwatai, shi ko wani marayi na Allah ya yi goma ya cika mai nashi arziki. Suna baɗa an ka ce can ɗaya da irin ga sanuwa, kuma an ka ce to yanzu abinda a ciniki a buɗe fatan a cika ta da zinari, duk abinda ta ɗauka shi a kuɗi, ka ku sanu garin ku ba ta kuɗi. Fashtaruha bi mal'i maskanaha zahaban, suka saita da abin da zai cika fata ta na zinari. Fa zabahuha, suka yanka ta inda fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna. Allah ya ce ka Yahudawa sun yi kusa kasa yankanta ligala ithamani hadan tsadar kuɗinta. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi mallan ya ce law zabahu ayi bakara, da sun yanke ko shanuwa kutun ɗazu, kana la'ajazatum, da ta isar musu, walakin shaddadu ala anfusihim, sai dai sun wahal da kawunan suna, fa shaddada Allahu alaihim, Allah ya tsananta musu. Allah ka hutar da muwa. Allah ya ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ka faɗa mana kanun labaran wannan kissa ɗin. Magana sai Allah ya faro da ƙarshen magana, sannan ya zo ƙarshen ta ya faɗi ga abin da in kai haka nan sai a gubucin kuma a wata gane abin da haka ne. Amma Allah ya yi haka kuma don wannan ne magana na kuma kowa ya gane abin da aka nuhi. Allah ce wa idh qataltum nafsan, bani Isra'ila ku tuna san da kun kisa kai, faddaratum, kun ka dole ku daɗe ne ga junanku, fihi idgamu ta'i fil asali, faddaratum fi dal, aka shigar da shi cikin dal, ai ta khasantum, kuna jayya ta dafarta kuna tun kuɗe ma juna, kowa bai dace shi na ba fiha. Wallahu mukhrijun, Allah mai ta sa mu irin ma kuntum taqtumun, mai fitar da abin da kusan kuna boyewa ne, min amriha, na al'amarin wannan gawa. Wa haza itiradun, malla ce wannan itiradi na an ka zo da wannan bayanin nan ga, wa huwa al-awwal qissa, shine farkon qissa. Allah ya ce
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
na'am. Wa qulna, mun ga ce bani Isra'ila bayan sun yanka wannan sanuwa, idribuhu bi ba'dha, ku bugi wannan gawar da wani sashen jikinta, ay adrabul qatila, ku kashe, ku buga, ku bugi wanda aka kashe, bi juz'in min hada, wani ɓangare na jikinta. Fa daraba bi lisaniha, an ka bugi ta au aqaba zambiha, ko ƙarshen binninta, fa ya sai ku tashi raye. Wa qala, ya ce qatalani fulanun wa fulan, makisana su ne da wani da wani, ibnai ammihi, ɗiya biyu na aminsa, saboda ba su samu gado sun kashe ɗan uwansu wanda bai da mai gado. Wa mata, sai ko mutuwa. Muharramal mirasu, ko an ka haramta musu gado. Fa qutila, kuma an kashe su. Qala ta'ala, Allah ce kadhalika al-ahya, yadda kun ga Allah ya rayar da wagga rayuwa ɗaya daga lilin bugu Haka nan na yuhillahu al-mauta, Allah zai raya da matattu. Ba sai ka yadda ba, ba sai ka aminta ba, za a tashi. In dai rayar da guda bai zama darasi ba kuma bai yi gagaru ba, to rayar da duniyar ma ba ta da wuya ga Allah. Yurikum ayatihi, Allah ya yi haka ne ya ku bani Isra'ila da duniya baki ɗaya dan ya gwada muku ayoyin Allah da lalatu qudratihi, ƙarfin ikon Allah. La'allakum ya bani Isra'ila, ya ku bala idan cewa ta aqilu ku zama masu hankali, dabbar na ku tunani annal qadira, mai iko alal ihya'i ga nafsal na da rai ba da mautiha, bayan mutuwar ta, qadirun ala ihya'in nufus, yana da iko ga rayar da dukkan rayuka kasiratun masu yawa. Fatu'minu bi irsalir rasuli, ku yi imani da aiko manzon da an kai min al'ummi cikin ummil arab, jahilan larabawa. An tayar da wani batu ne wanda bai koyi karatu da rubutu gidan kowa ba, ya zo da abin da gargadu duniya. Lallai yadda Allah ya ga dama ya karayawa, yadda Allah ya raya da mataccen nan, yana da iko ya tayar da gidan da ya mutu da. Larabawa ba a gidansu adda annabta ba, yau gashi Allah ya tada annabin da ya ƙone annabi. Wannan hasada da ƙiyayyar ku kada ta hana ku yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaida ta tabbata Annabi Muhammad manzon Allah ne, yana ba da labarin shekaru ɗaruruwa da dubbai wanda suka faru kamin a ya zo duniya, kamar gabani an kai da ba annabi na ba, ina ya samu wanga labari? Bai yi karatu bai karanta ba, babu tarihin da aka rubuce, amma yana faɗan abin da duniya ta faru tun farkon ta ƙarshen ta. Wannan ya tabbatar da manzo na daga Allah. Allah ta'ala ya ce:
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya wa bani Isra'ila dukkan luɗufi da tausayi da jan hankali da ni'imomi da bayawa wadda ka sa bani Isra'ila su kasance cikin masu imani. Amma dukkan hanyar da Allah ya bi da annabawan Allah daban-daban ga bani Isra'ila, ba wata amfani ba zai isa suka gode ma Allah suka yi imani, sai zuciyarsu kullum suna ƙara ƙeƙashewa fiye da duci. Allah ka kashiyar da muwa. Allah ya ce sun maƙasat qulubukum, sannan ku Yahudawa zukatanku duk wannan abin da aka yi muku suka bushe. Ayyuhal yahudu, ai salabat ta ƙeƙashe min al-qubulil haqqi, da karɓar gaskiya, min ba da zalika, bayan dukkan waɗanga labarai suka wata almazkuru waɗanda an ka ambata min akhbarikum madiya, na labaranku da aka ambata da ni'imomin da Allah ya muku daban-daban, da taratara da Allah ya muku daban-daban, da yadda Allah ya tarar da ku ga hannun annabi Fir'auna, Allah ya annabi Musa tarar da ku ga hannun Fir'auna, Allah ya tsamar da ku ta hannun annabi Musa, da abubuwa daban-daban da Allah ya muku, amma ba abin da ya ƙara muku tasiri ga imani. Allati la yumkinu li ahadin, wanda abin da manzon Allah yake faɗa bai yiwa ga kowa an yi arifa hada sau sai san abin da ya faru gare ku, illa bi wahayi min Allah, sai wahayi daga Allah. Mimma yadullu ala anni, cewa abin da kine ina cewa ni rasulullahi, ni manzon Allah nake ilaikum zuwa gare ku, wa ila jami'in nas, kuma manzon Allah na ga duniya baki ɗaya. Fahiya qulubukum, zukatanku suka kasance kal hijara, sun kekashe kamar duci, fil qaswata, ga kekashewa, au ashaddil qaswa, kai ma zuciyar ku ta haibu duci kekashewa. Sai Allah ya ba da misali, zuciyar Bayahude ta yi duci kangara da kekashewa. Ya ce wa inna min alhijarati, dan ko cikin duwatsuna, lamma ya tafajjaru minhu anhar, akwai dutsen da ruwa ka kangara ciki ne, har su mai kwararo su huda shi ko su babbaga ciki. Wa inna min halan ma yashaqu min hashatillah, akwai dutsen da tsoron Allah ka sa ya ribde ya caccage. Amma ku an karantar da ku, an faɗa muku, an gaya muku, an kiraye ku, an lurar da ku, an tunatar da ku ni'imomi ta iyaye da kakanni, da baiwa ta iyaye da kakanni, da hanyoyi daban-daban, ba wadda ta yi tasiri ga zukatanku. Ka kun duci kangara. Fi idgamat ta'i fil asali fi shinin, aka ce ya shaqqaqu, ay ta shaqqaquna, fa yakhruju minhu al-ma, sai ruwa su fita ga wannan dutsen da ya kece.
Wa inna min halan ma yahbidu, akwai dutsen da ka rushewa shi faɗo yanzu da min uluwin ila sufulin, yana sama ya karɓi umarnin Allah ya faɗo ƙasa ya gangaro. Duk wannan aiki da ruwa su gangara ga dutse su yi mai kwararo su huda sa, da ruwa su ɗora tsaga dutse suna fitowa a jikinsa, da dutse ya faɗo daga sama ya rubɗe, da sauran abubuwan da ruwa dutse kan yi, duk sun yi ne min hashatin lahi don tsoron Allah. Wa qulubukum, amma zukatanku ku Yahudawa, la ta ta'assaru, ba su tasiri, wala talinu, ba ta laushi, wala takhsha'u, ba su tsoron Allah. Allah kar ka samu cikin masu irin wanga halaye. Allah ya ce wa mallahu bi gafilin, ku yi da yawa, amma haka ku saka ku ɗauki cewa ko sha a banza. Allah bai rabkana ba amma ta amalu daga duk tsayar da kuka aikatawa. Ba wani aikin da bawa kawa Allah ya ga cewa ayo mun ci banza, a ce nanawa ne ce mun ta inda mun ka samu Allah, Allah bai gani ba, babu shi. Mun ta inda mun ka samu Allah babu rakon ga Allah, babu shi. Don haka ba abin da za ka yi ka ce ka sha a banza, ida yawa. In ba Yahudan kake, in mawa kake, ida yawa. Saɓon Allah babu gwazon gwari, kowai sai ya yi nadama, kuma sai ya raki, sai dai in bai haɗu da Allah ba. Nan da aka cika da baki ta faɗa mu kowa za a faɗa ma, kowa ba faɗa ma, mai abin ya jiya kuma yana nan yana dakon ka. Za a haɗu ko ka so ko baka so ba, kai za a kai kanka ba kai ka za a yi ba. Ba wanda za a cewa wallahi sai da mun kai talata wallahi wani kaga nan nan da kai mun kashi nan haba. Ko 'yan sandan Najeriya kana zuwa ba in sun ka so kai ka kai ka ba, balle kai ka kanka ba, in ka zama lahiya, balle aikin Allah, kai za ka kai kanka inda Allah. Allah ta shirya da muwa. Wa inna ma nu'akhirukum liwaqtikum, mun ne muku jinkiri na har lokacin ku ya cika. Wa fi qira'atin bi tahtaniyya, an karanta a wata qira'a ta amaluna, wata qira'a ku a ce ya amaluna. Wa fihi iltifatu an al-khitab, in an kasa ya'un akwai wayawa ga abokin magana, kenan Allah ba ramar kanina ba ga abin da suka aikatawa. In ku aka sa ta'un, Allah ba ma kanina ba ga abin da kuka aikatawa, an mai shi su abokan magana. Wal ma'ana abin nuhi anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala bi masadin yana nan madakata li haula il qasiyatul qulubihim, ga waɗanda masu karkasar zuciya, kowa Allah na jira ne ida yawa. Fa yuhsi lahum a'malahum, Allah ya kirge ya kididdige ayyukan kowa, hatta yujazihim, sai Allah ya biya su biha da aikin da suka wa Allah fil akhirati, Allah ya da Allah ka saboda ayyukan ƙwarai. Wa ba'da an da al yahuda ila al islam, bayan Allah ya kira Yahudawa zuwa ga musulunci, wa zakarahum bima fihi tadaldifum, ya tuna ambata musu abin da ke tausayawa liqulubin ga zukatansu, li yu'minu, dan su yi imani, fa abau, amma la'ananun halitta Yahudawa suka ki imani. Iltafata siyaqu, sai Allah ya karkato da wai magana ta ilal mu'minin zuwa ga masu imani. Mun bayyana yana bayyana masu imani annal yahuda fa su fa Yahudawa lan yu'minu bima ja'a bihi Muhammad, har abada ba su yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi ya. Wa sababu zalika, dalili da wannan kuma fa qala, sai Allah ya ci ga dalili.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ku masu imani, kar ku ɗami madammanan akwai da za a yi ai talata wai a haɗu da Yahudawa a zauna lahiya. Annabin Allah, annabi Musa, ya hitar da su cikin ni'ima, ya sa su cikin ni'ima, suna cikin azaba, suna bayu ya mai da su ‘ya'ya, suna abin yanka ya mai da su kararru, ya fitar da su tushen daula ya ba su, amma suka mutu ce mu annabin Allah annabi Musa alaihi salam. Kuma duk annabin Allah da ya zauna da su wa kwashe da su lahiya. Sun kashe annabawan Allah ba so guda ba, har ana tsammanin wai yanzu wai akwai abin da kuka ce ma dialogue, wai a zauna da tu da Yahudawa da Musulmi a yi dialogue a fahimci juna. Wanda za a yi no fahimta wallahi, ba Yahude daban mu daban, kafiri na mu musulmi ne. Wa ba da bainana wa bainahum adawatu wal bagadawu abadan hatta tu'minu billahi. Ba ran da za ka san ba Yahude ne musulmin ƙwarai kake, ko ka so shi bai son ka, in ko kana so ka so, amma dai makiyan ka na Allah ya faɗi magana kowa ya akwai kuskure banda ta Allah. Ko uban ka ya ce kowa na makiyin ka na in da hake dole ka san bai faɗa ma ƙarya.
To balle Allah. Don haka wani ɗan da'ilan da wani ɗan addinin da suka ce mun kuka ce mu addinin naku na yan boko sabo interven to la da ƙarya ce. Wai a haɗu, wai a rage zahi, wani zahi zahi ka rage musulunci dai, ka koma kahiri kahiri. A shi da aka san ka zama munafiqin Allah. Ba magana cewa musulunci a raba kafa. Abinda Allah ya ce mana, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu. Sai ya ce mi zaman ku daban ni daban, addini na musulunci, addinin kafirci, har abada makiyan juna muke. Duk da musulmi ya ce wai akwai ran da ya ganin wai musulmi kahiri, wai no sense kahiri, akwai wani wai ai wani na dama, wani a dama, duk kahiri kahiri na makiyan kana. In ko baban ka na, wallahi makiyan Allah na makiyan kana, shi dai ya zaman ka lahiya. Allah ta'ala ce afa ta ma'una, ya kuma su imani, kuna tsammani ayyuhal mu'minuna ay yu'minu yahuda, yahudawa su yi imani, zatan ku za kuna da abin da za ku gamsar da suwa. Wani bayani gare ka zai gamsar da bayahude wanda annabi ya kasa? Wace fasaha gare ka wanda za ta gamsar da bayahude wanda annabi bai da ita? Wani irin fikira gare ka wanda za ka wa bayahude labari ya gamsu wanda annabi bai da ita? To ya kwashe da su, ya rabu da su lahiya, sun yi imani? Har abada ba su imani. Lakum da ku wa qad kana fariqun minhum. Abinda ɗabi'a wasu malamai nasu, yasma'una kalamallahi, in suka karanci at-taura suka jita ga abin ta faɗi ƙarara, summa yahrifunahu, sai su juye da shiya, su musanya shi, su ɗauko ƙarya su rufa ta, yughayyirunahu, su musanya shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi. Wannan ɗabi'a ko mu cikin musulmi kana samun ta. Kawai ɗaya ga musulmi na kuwa aya aya kwaskwarima, eh ai abin da yasa akwai wani gigitar yahudanci, yahudu suka ce ne wai shi bai da ma a ce abin nan yahudawa kahare ba, bai da a ce ma kiristoci kahare ba, wai zai ce muku sammuhu kama sammahu Allah, ku ambace su yadda Allah ya ambace su. Kaga bani Isra'ila. To Allah da ya ce laqad kafara lazina qalu inna Allaha, sun ko waɗanna Yahudawa na ko uwayenka na. Allah ya sa mu gane. Don haka magana ba wani sassauci ga kahiri, kahiri na. To akwai waɗannan wai suna ganin kayi zahi, ko kuma wani ya tsore maka kwaskwarima cikin addini ko suna ko a waje, yana maka kwaskwarima wata gyaran da ya kasa gyara maka, wai ka rage zahi, wai ka rage kaza, wai ka rage kaza, wai ka bar cewa kaza. Ita gaskiya guda ta, wanda ya mutu ce mu Allah, ya mutu ce mu Allah, ko na kusa na ko nesa na, ko a raga mu waɗanda muke tare na tare su raga mu Allah. Ba wanda aka raga ma in ya taɓa Allah, kowa ne ana taɓa shi ya taɓa Allah. Wanda ba aka raga ma wanda bai taɓa Allah ba. Amma mutum bai saban Allah a ce wai ai rufa rufa, sai ku yi buɗa buɗa lahira. Kowa ubanka da Allah sai ka buɗe mai ya buɗe maka lahira. Zaman ka lahira buɗe wanda buɗe mu Allah, faɗa mai ya bar Allah nan ya dawo ya gyara. Shi faɗa ma gaskiya ba ƙeya kata ba, don ana son kana masoyinka shi ka faɗa ma gaskiya. Wallahi maƙiyanka ko wuta za ka faɗa ce ka ƙara shege, don haka ya son a yi. Allah ya sa mu gane. Amma duk wanda kaga kai kana barna bai cewa wai a gyara, to wallahi ba masoyinka na ba. Amma masoyinka shi ka faɗa ma gaskiya, gyarawa ne, sai ka gyara sai ka tsira. Allah ya sa mu gane. Haka da masu ruha ruha, ka ji ana kuskure ma don bid'a a kwaskwarata. Eh to ai in shi dai a mauludin ga da kuka ga muna yi, in to lallai annabi bai yi shi ba. To tun da annabi shi tsanan ka da ko ai ga ba kanka ansa. Mu ko abin da annabi ya ce mi shi muka yi. Allah ka shirya da mu ba. Fahimu abin suka fahimta, wa hum ya'lamuna, alhali sun san abin da suke faɗi ƙarya na, annahum muftaruna, ƙaran ƙarya suka yi. Wal hamzatu lil inkar, afa ta ɗau afa ta ma'una ɗin hamzan nan ta inkari ta, ai la ta ma'u, ya musulmi kada ku saran ku. Falahum gare su sabiqatu fil sun gabatar kafirci, kafircin su yayi nisa, ba dawowa ba ribas. Mu ko musulunci mu yayi nisa, no going back. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su a halayen Yahudawa bayan suna musanya ayoyin Allah in sun ka haɗu da mai imani, ce ai wallahi addinin naku ga addinin gaskiya na. Haka ko yanzu kana iske wani, ce ai wallahi Allah ku yi hankuri, wallahi duk wannan dan yayi ina maka wallahi abu wallahi wai ya gwada ma ahlus sunna ne, ahlus sunna to kai ai suna da kai tsakaninka da Allah, riƙe sunna sak, ka bar bid'a sam. Amma ba addini da huska biyu, akwai dan baina baina, in yazo inda kai ahlus sunna ahlus sunna na, in ya koma inda dan bid'a dan bid'a na, Allahu akbar, alhamdulillah, yanzu ya ahlus sunna na. In an tashi tsegumi da bacin ahlus sunna kuma shi a gaba. A'a, kai dai tsaya matsayin ka sunna sunna, bid'a bid'a. Allah ya ce wai idza laqul dabi'a yahudawa in sun ka haɗu alladhina lil ladina amanu ga masu imani, qalu sai su ce amanna, ai mu masu imani ka arafna bi anna muhammadan nabiyullah, mun shaida annabi Muhammad manzon Allah na, wa huwa mubashshirun bihi fi kitabina, shi na an kai mana bishara shi cikin littafin mu. Wa idza khala, in suka koma raja'u, suka koma farada, suka zan su kadai babu kowa sai su, sai a cika dai babu baka, ba'adhum ila ba'adin, sashen su sashen su, qalu sai su ce di ba'adin saki tuna waɗanda ba su yawan magana, suka cewa lillazina akhbaru ga masu magana almu'min masu imani magana, suna faɗa musu bima fi ɗaliban da suka taura min na'ati Muhammad, suna cewa ai a taura ai Allah ya ce kaza, shi siffar manzon Allah na, suna tura asirin su. Sai su ce atuhaddisunahum, yanzu kuna zama inda masu imani ku ba su labari bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya muku budi ya san da kowa. Ka karanta da su yan yaran nan yan gaddama na, in ka karanta da su sun gane nan gaba su suka kama wa'azi suna cewa kun ka harta. A nuna ka da ka harta kawai, ko ka gane ko ka gane, ka san nan an yi talata da makaranta uku ana kora ta Sakkwato, sai an gasa ce ɗan izala na a kore shi. Kuma ko da aka kore na daga kore na Sakkwato gwargwado na ɗaya katu na zo kuma na shiga duk mahiyan ina sai na koma ƙasa na ta da na san na in fara shi in koma ban gane ba. To don Allah ko dai baka taɓa karatu ka shekara 3 makaranta kana karatu ai ka ɗiba. Wai zai ce na shekara wanda na yi kusan shekara 10 ina karatu tun farkon alfiya har ƙarshen ta, abin da aka yi sa duk na sauka na dawo cikin ta ne. Wai daga baya an kai shawara a koro ni, to sa'an nan ko na an koro na zan mi ai na zamo ba wani abu ka kori mai gaskiya tsaya da shi. In ana tare ma kai ma kana hina shakkun cewa to malamin mu na maraga mai, amma in ka kore mutum ka ƙara mai ƙarfi. Allah ya sa mu gane ba maganar kora ba, ba maganar a wace shi a bar faɗa musu gaskiya, maganar kai abin da kake gaskiya ne. In gaskiya na a tuwayi kai ɗalibi na naji an ce yanzu ɗariƙa haka yi, to domin mu ƙabala mu dan gane ɗariƙa gani da kai a gaskiya, in ni a gaskiya in bi ka, in ka a gaskiya gabi ni. Ɗaya na ni in ka ce makarantar ka sai da wani, ni ba ɗan abin gaba ɗariƙa ba, ko ɗan shaidan ka towa ka to na karanta da shiya. Ni karatu ai karatu ka sa ka gane ni an na ƙwarai ko ka an na ƙwarai, ba shi kenan ba. In ka ce a kori mutum kenan alama baka da gaskiya na baka sa asirin ka, ka bi ɗabi'a Yahudawa a kore ka a gane asirin mu. Li hajukum dan su ko hujja da ku, ya hasibku su hujja da ku inda Allah a wajen Allah bihi da shiya, inda rabbikum a wajen ubangijinku, fil akhirati Allah yada fa yaqimu alaikum hujja, tsaya muku hujja fi tarki ittiba'ihi dan kun kibiyan manzo, ma ilmukum bi sidqihi ta da kun san gaskiya tai. Afala ta'qilun, shin wai ku ba ku da hankali na kuna tuna asirin ku? Hadha fatantahu bihi lahu, ku hadu da awon abu da kuke yi. Wannan an yi ta kare. Yahudawa sun tona asirin kansu, ba su son gaskiya, ba su tare da gaskiya, ba su son Allah, ba su son manzon Allah. Allah ya ce lokaci yayi, to abin da muka di sawaba Allah ya ba mu lada akai, Kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka tsare mu kowane irin sharri, yi mana buɗe da kowane irin alkhairi a wannan ƙasa. Allah muna cikin neman taimakonka da agaji. Allah ka kawo mana tsaro ga garuruwan mu da hanyoyin mu, ka kawo mana tsaro ga gidajen mu, ka ba mu zama lafiya da gidajen mu, ga garuruwan mu da hanyoyin mu. Allah waɗanda suka hana mu zama lafiya, Allah ka kawo mana kariya gare su. Wannan alamar da an gani na alamar haske ana ci nasara ga waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya ƙaro ta. Allah ya ƙara taimaka masu waɗannan ayyuka su tsayu a kai ne. Allah ka sa in ba da gaske suka zama da gaskiya, in ko da gaskiya na Allah ka ƙara ƙarfafa da suwa. Wa'anda ma an munafikai cikin su Allah ya gyara su, in ba su gyara Allah kai maganin su. Allah duk wanda adda hannu ga wannan tsaro da bai san ya ƙare, Allah kai mana magani ne, na kusa ko na nesa, ɗan gida ko ɗan waje, jami'in tsaro ko ɗan siyasa, sarki ko talaka, Allah kowa adda bai san tsaron ga ya ƙare, Allah ka ƙare mana shiya. Allah ka sauka mai masiba ta kai ne, Allah ka shagaltar da shi da abin da bai san inda yake ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali ga gidajenmu da hanyoyinmu a wannan ƙasa. Allah muna cikin halin gagani kai, Allah ko gundure mu, Allah ka gundure, Allah sa'i ya gagare mu, Allah ka kawo ne na, Allah ka hana mai zama lahiya. In hina shirwa Allah ka shirya su. Waɗanga ma shugabanci Allah sun kasa, Allah ba su iyawa, 'yan siyasa sun kasa. Allah kai adda hanya, kai ka san hanya da ka iya hishe mu tudu, Allah ka kawo mana ita. Allah ko ɗan siyasa, Allah ko soja, Allah ko wani iri na kawo mana mafita ƙasar ga, Allah ka kawo mana shi'a. Allah kowa zai kawo mata ƙasar kan ƙasan ka ɗauke ya tausaya mashi, mu rayu cikin aminci da zama lahiya, mu rinjaye gidajenmu, Allah ka kawo mana shi. Allah kowa an bai son mu rinjaye gidajenmu, Ubangiji Allah ya ƙwace mulki gare shi. Allah in yana da mulki Allah ka anshe shi, in bai da mulki Allah ka hana mai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.